Tashar Miki Labari ne muku barka da warhaka. A gaggauta sakin Bazoum Mohammed, in ji ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na Nijar. Wani sabon ƙawancen ƙungiyoyin farar hula a jamhuriyar Nijar da ake kira G25 ya bayyana fargaba dangane da taɓarɓare yanayin tsaro da take haƙƙin bil'adama a ƙasar. A cikin wata sanarwa da suka fitar a ƙarshen wannan mako, ƙawancen ya buƙaci a gaggauta sakin Bazoum Mohammed da sojojin suka kifar yau shekara 2 da suka wuce. Tanga Shaibu Shalimbo ɗan fafutuka ne kuma mai goyon bayan Bazoum Mohammed ne, ya yi tsokaci a kai.
Tura ce ta kai bango, mutane sun gaji da irin mulkin kama karya da wannan sojoji suke yi a Nijar. Kuma tunda su sojojin nan sun ce za su hura hutar kara, to eh ba su ga barci ba. Wannan so mun taɓa ne saboda sun fara samun saƙun taka kenan da 'yan gwagwarmaya na Nijar, saboda mutane ba bayu bane ba, ba za su yarda ba an take hakokinsu kuma a hana su kuka ba. Ni abin da yake bani mamaki ma shine da irin manya-manyan 'yan siyasa aka rushe ƙungiyoyinsu suka yi shiru suka kama baki. Yau gashi nan yau 'yan jaridu ne ma da 'yan horar hula su ma sun kasa hutawa su bayyana su su wane ne domin su gudun kal a musu bita da kulli. Ita demokradiyya ba ita ba da ɗan siyasa ko kuma ɗan wani ɗan gwagwarmaya, a an ɗan jin daɗin talaka. To yau a Nijar yau duk wanda kuskure ya zo nuna ɗan yatsu ga wannan sojoji ya zama sore. Kenan mutane su gane cewa tsarin da ya gaba ya kamace mu tsarin demokradiyya ne, shi muka zaɓa kuma shi muke so mu yi.
A baya dai ƙungiyar matasa masu da'awar neman ganin an shimfiɗa adalci da shari'a a jamhuriyar Nijar ta buƙaci gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasa wato Bazoum Mohammed ba tare da sharaɗi ba. Yanzu haka dai an haura shekara 2 da juyin mulki da ya yi awon gaba da gwamnatin ta tsohon shugaban ƙasa wato Bazoum Mohammed. Bayan cika shekaru 2, lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar wato Bazoum Mohammed suka bayyana cewa shugaban ƙasa na yanzu wato Abdurrahman Tchiani na amfani da Bazoum a matsayin kariya daga kaiwa ƙasar farmaki. Mike labari Shamsiya Abubakar, birnin Bruxelles, jamhuriyar Belgique. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.